Labaran duniya a yau daga tashar AMD TV Hausa. A yau 11 ga watan Maris shekarar 2020 mun samu wani labari bayan tumɓuke sarkin jihar Kano, wato Muhammadu Sanusi Lamido Sunusi na biyu. A yau na shugaban Najeriya Muhammadu Buhari bai na cewa bai da hannu a tsiga tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ne wallafa haka a shafinsa na Twitter, inda ya bayyana cewa duk magana da ake yaɗawa ba gaskiya bane kuma siyasa ce. Ya bayyana cewa shugaban ƙasar bai taɓa katsalandan a cikin harkokin wata jiha ƙasar ba, sai dai idan hakan ya shafi tsaron ƙasar baki ɗaya. Sai kuma labari daga gwamnatin jihar Kaduna. Gwamnatin jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya bai tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu muƙamin uban jam'iyyar jihar Kaduna. Gwamna ya bayyana haka na shafin Twitter na gwamnatin jihar Kaduna, inda ya ce tsohon sarkin zai kawo ci gaba a jam'iyyar jihar. Ko a ranar Talata sai da gwamnan Kaduna ya bai tsohon sarkin mukami a hukumar bunƙasa zuba jari ta jihar Kaduna baki ɗaya. Wannan ya biyo bayan shafinsu na Kwankwasiya Online a yau. Shugaban ɗariƙa Kwankwasiya bayyana a shafinsu na Kwankwasiya Online a yau a shafinsu na Instagram. Kuma wannan ya biyo bayan cece kucen da ke faruwa a shafukan sada zumunta kan tumɓuke sarkin Kano, wato Sunusi Lamido Sunusi na biyu, daga kan karagar mulki a jihar Kano, wanda wasu suke kukan baƙin ciki da kuma suke kukan farin cikin da aka zo Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin jihar Kano. Hakika kadara biyu ce ta faru, kamar yadda Falalu Ɗorayi bayyana a shafinsu na Instagram a jiya kan cewa suna farin ciki, wasu kuma suna baƙin ciki, domin kuwa an tumɓuke Sunusi Lamido Sunusi na biyu, an ɗora Aminu Ado Bayero kan karagar mulki ta jihar Kano. Domin kasance da shirin labaran duniya daga tashar tamu da AMD TV Hausa, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode. AMD TV Hausa ta ku ce.